Ga kanin labaran da muke tafa da su. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da aikewa da saƙon ta'aziyar su zuwa ga fadar Vatican a sakamakon mutuwar Papa Roma Francis. Jita-jitar juyin mulki na ƙara yaɗuwa a Burkina Faso, za mu ji dalili. Kana al'umma a Maroko na zanga-zangar adawa da matakin ƙasar na taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na ci gaba da mika saƙon ta'aziyar mutuwar shugaban mabiya ɗariƙar Katolika Papa Roma Francis da ya koma ga mahalicinsa a safiyar yau Litinin. Papa Roma Francis ya ba da gudunmawa sosai ga cocin Katolika baya ga kiraye-kirayen da ya riƙa yi a game da muhimmancin haɗin kai da ci gaban duniya, tare da kira da aka kawo ƙarshen wariya da ake nunawa tsakanin jama'a, musamman yadda wasu ƙasashen Turai ke fafutukar ganin yadda za a kawo ƙarshen kwararar baƙin haure. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da karuwar ƙungiyoyin aikata laifuffuka, musamman da fara ta kan intanet, da ke samun tallafi daga wasu ɗaiɗaikun mutane a ƙasashen Asiya. Bayanai sun ce ƙungiyoyin da ke a ƙasashen China da kudu maso gabashin Asiya na samun biliyoyin daloli ta hanyar damfarar mutane ta kan intanet, haɗa soyayya, cinikin crypto da sauransu. Ƙididdiga ta ce mafi yawancin ma'aikatan fili da ke tafiyar da irin waɗannan ƙungiyoyi 'yan asalin wasu ƙasashe ne, musamman na Afirka da ake fasa ƙauransu. Zuwa yanzu dai waɗannan ƙungiyoyi sun fi samun mafaka a ƙasashen Myanmar, Cambodia da kuma Jamhuriyar Laos. A shekarar da ta gabata irin waɗannan ƙungiyoyi sun samu akalla dala biliyan 37 ta hanyar damfara ta intanet, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar tsaron Civil Defense ta Gaza ta zargi Isra'ila da yi wa jami'an lafiya kisan ƙare dangi, biyu bayan rahoton binciken da Isra'ila ta fitar da ya musanta zargin kisan jami'an lafiyar 15 a watan da ya gabata. Jami'an lafiyar sun rasa ransu ne a daidai lokacin da suke aikin ba da agaji bayan harin da Isra'ila ta kai kudancin Rafa a ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Cikin waɗanda suka rasa ransu har da ma'aikatan ƙungiyar Red Crescent guda takwas, sai shida na ƙungiyar ba da agaji ta Gaza da kuma jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A binciken da ƙungiyar Red Crescent ta gudanar cikin wayar guda da ya mutu yana tsaka da naɗar bidiyo, ya nuna yadda sojojin na Isra'ila suka buɗe musu wuta kan mai uwa da wabi. Jami'an tsaron gidajen yara a Birtaniya sun buƙaci gwamnati ta samar musu da bindigogi masu amfani da wutar lantarki a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa tsaron gidajen yarin ƙasar. Buƙatar jami'an na zuwa ne yayin da shugabannin ƙungiyoyin su ke ganawa da sakataren ma'aikatar shari'a na ƙasar. Ganawar na zuwa ne daidai lokacin da yunkurin wato fasa gidajen yari da kuma boran fursunoni ke ƙara bazuwa a ƙasar. Ko a makon da ya gabata sai da aka jefa wa babban gidan yarin Manchester wani ƙaramin gurneti, sai kuma wasu fursunoni da suka watsa wa jami'an tsaro soyayyen mai tare da daddaba musu makamai. To a Najeriya, ƙungiyar da ke sanya idanu kan ayyukan gwamnati da na 'yan majalisu SERAP ta maka ƙungiyar hukuma wato hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasar NBC a gaban kotu a sakamakon haramta sanya waƙar Tell Your Papa a kafafen yada labarai. A cikin kunshin karar da ƙungiyar ta shigar gaban kotu, tana buƙatar ta tilasta wa NBC ta janye haramcin waƙar ta mawaƙi Idris Abdulkarim. Tana mai cewa haramcin ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulki na baiwa 'yan ƙasa damar faɗar albarkacin bakin su. Waƙar da a cikin mawaƙin ke caccakar gwamnatin shugaba Tinubu sakamakon tsare-tsarenta da ke wahalar da 'yan ƙasa, ta janyo cece kuce, dalilin da ya sanya NBC ɗaukar matakin. A cewar ta ya ci karo da da'a da kuma mutuntaka da ya kamata waƙoƙi su cika kafin yaɗa su a kafafen yaɗa labarai. Jita-jitar juyin mulki na ƙara yaɗuwa a Burkina Faso bayan da gwamnati ta kama sojoji da dama saboda zargin su da yunkurin kifar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore. Ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kase sojojin Jamhuriyar Benin guda 70 a yayin ta wato tagwayen hare-haren da mayakanta suka kai kan wasu shingayen binciken sojoji a arewacin ƙasar. Benin tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ganin ƙaruwar ayyukan ta'addanci a baya-bayan nan. Sama da mutane 1,000 ne suka kwarara kan tituna a garin Tangier a Maroko don adawa da shirin gwamnatin ƙasar na taimakawa Isra'ila samun makaman Amurka.
Wani sabon rahoto da ya fita ya nuna yadda Maroko ta baiwa wani makeken jirgin ruwan da ya taso daga Amurka damar tsayawa a madatsar ruwan garin Tangier don yin masa gyare-gyare. Sai dai kuma ƙungiyoyin ƙwadago na Faransa su musanta labarin, suna masu cewa babu wani abu mai kama da taimakawa Isra'ila daga Maroko. A nasu ɓangaren, ƙungiyoyin ma'aikata da ke goyon bayan Falasɗinawa a Maroko sun ce an samu jirgin ruwa makar da sassan ƙananan jiragen yaƙi ƙirar F-35 da ya taso daga Amurka zuwa Isra'ila kuma ya tsaya a Maroko don a yi masa gyare-gyare. Lokaci ne na labarin kasuwanci da hada-hadar hannayen jari, kuɗi ne duka dai, ga Ahmad Abba zai jagorance mu a wannan ɓangare.
Sannan ki da
To barka da shigowa, Malam Ahmad.
To kamfanonin rarraba wutan lantarki a Najeriya su 11 ne ke bin masu amfani da lantarkin a Najeriya bashin sama da naira biliyan 497 a shekarar 2024.
To kaji
Cikin shekara ɗaya kenan. Sanarwar da hukumar kula da lantarki ta Najeriya ta fitar ya nuna cewa kamfanonin sun raba kwastomominsu bil ɗin naira tiriliyan 2 da biliyan 190 a shekarar da ta gabata, amma abokan cinikayyan sun biya tiriliyan 1 ne da biliyan 690, wanda hakan ke nufin ba a biya kashi 23 na kuɗaɗen ba. Ga kuɗaɗen na da yawa. Ashe ma kamfanonin nan fana haɗa
kuɗaɗe ba.
To 'yan kasuwar mai a Najeriya ne da ke shigo da tataccen mai daga waje za su yi asarar naira biliyan 14 saboda karya farashin man fetur da matatar man Dangote ta yi. Alkalman sun nuna cewa rage farashin mai da matatar Dangote ta yi a makon da ya gabata zai sa masu shigo da mai ɗin su riƙa hasarar sama da naira wato miliyan 466 a kowace rana, wato kusan naira biliyan 14 a wata guda. Sabbin alkaluman sun nuna cewa farashin tataccen mai da dillalai ke shigowa da shi zuwa Najeriya na kan naira wato 33 da kobo 33 ne kan kowace lita, sama da farashin da matatar Dangote ke sayarwa 'yan kasuwar mai a cikin gida. To sai dai fa sabuwar asarar da dillalan da ke shigo da mai ɗin za su yi a wannan karon raguwar kashi 81 cikin 100 ne daga makamaicinsa da suka yi a watan Maris, lokacin da suka yi asarar naira biliyan 2.5 duk rana kenan, wato ko naira biliyan 75 da suka yi a watan saboda kungaba baya da farashin mai ɗin
ya riƙa yi ba.
To farashin man fetur ɗin ya faɗi faɗa sama da kashi 2 a kasuwannin duniya a wannan Litinin, sakamakon ci gaba da tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran, daidai lokacin da masu zuba jari ke ci gaba da nuna damuwa game da taɓarɓarewar tattalin arziki kan sabuwar harajin Trump da zai iya daƙile buƙatar man fetur. Farashin gangan ɗanyen mai na Brent ya ragu da dala 1.54 ko kuma kashi 2.3 zuwa dala 66.42 da misalin ƙarfe 12 na rana agogon GMT. To ƙasar China ta zargi Amurka da yin amfani da haraji a matsayin makamin yaƙin karya tattalin arzikinta, kana ta gargaɗi ƙasashe game da ƙulla wata yarjejeniyar kasuwanci da Amurka don cutar da ita, daidai lokacin da yaƙin kasuwanci ke ƙara tsananta tsakanin manyan ƙasashen biyu. Ma'aikatar cinikayya ta ƙasar China ta ce Beijing za ta yi kakkausar suka ga duk wata ƙasa da ta ƙulla yarjejeniya da zai cutar da China, kuma za ta mayar da martani wato nan take. China ta mayar da martani ne game da wani rahoton Bloomberg da ta ambato majiyoyi da suka ce gwamnatin Trump na shirye-shiryen tursasawa ƙasashe da ke neman rage haraji ko janye musu da dakatar da harajin kasuwanci su daina cinikayya China kai tsaye.
da To Ahmad Abba, nan zamu dakatar da kai. Malam Ibrahim.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don an karar da mahukunta da nufin ɗaukar matakan gyara. A wannan makon shirin na Lafiya Jari Ce zai yi duba kan matakai ko kuma tsare-tsaren da ya kamata jama'a su riƙa ɗauka gabanin kai ɗaukin gaggawa yayin faruwar wani iftila'i ko haɗari, lura da yadda ɗimbin mutane ke samun da ƙasa a irin wannan yanayi.
Da zarar an samu afkuwar haɗari ko kuma wani ibtila'i, jama'a kan yi gaggawar kai agaji don ceto rayuwa ko samar da sauƙi. To sai dai an lura cewa a wajen irin wannan gaggawar agaji wasu lokutan akan iya cin karo da tarin matsalolin da ya ɗara wanda mutum ya game da su a haɗarin saboda rashin sanin makamar aikin agajin gaggawa daga waɗanda ke kai ɗauki. Usman Mustapha jami'i ne a ƙungiyar Red Cross da ke garin Damagaram a jamhuriyar Nijar, ya kuma fara da yi mana tsokaci kan ainihin ma'anar agajin gaggawa.
Agajin gaggawa gudunmuwa ce a aikace da kake kama a mutum wanda ya hatsari, wanda ya samu hatsari, don ka rage mai raɗaɗin cuta, zahin da yake ji, ka hana ciwon nashi yayi gaba, ka kwantar mai da hankali, ka ceci rayuwar shi. To wannan shine agajin gaggawa. Misali, wanda ya samu karaya, jini iya zuba, kana ka mishi gudunmuwa ta daidaita mai karayan nan, an jini ya zuba ka tsaida mai jini, ka rarrashe shi don hankalin shi ya kwanta, kuma sai ka kai shi wajen masana likitoci don su ɗauki ɗawainiyar shi. To wannan shine agaji na gaugawa.
A lokuta da dama dai yayin gyaran doro ne ake karya wuya, lura da yadda ake ƙara raunata mutane a lokacin da aka kawo musu ɗaukin gaggawa. Tambayar ita ce, ko yaya ne ya kamata a yi taimakon gaggawa a lokaci na haɗari ko iftila'i? Usman Mustapha yana mai cewa.
To agajin gaugawa wanda yake kawo shi sai wanda ya samu horo. Akwai horo musamman da ake badawa, shine ake cewa formation en premier secours. Idan wanda bai yi ba horo ya ce kawo agajin gaugawa, kamar da muke gani a bisa a titina idan an samu hatsari, to akwai yiwuwar wajen kawa agajin ka ƙara ciwon mara lahiya. Kai da za ka ɗaukin ana so ka diba cikin yanayin da shi wanda ya kamata kama ɗauki yake ciki. In har kai wajen ka ɗaukin kai ma rayuwar ka bata gurɓata ba. An kai cajin haka nan kaga kana iya zuwa ka ceci rayuwar shi, sai ka je ka ceci rayuwar shi. Kuma wajen ka ɗauki sai ka ɗauki matakai da yawa na shi a yanayin da yake ciki, sai ka yi la'akari in babu wani abu da zai iya tunkara shalo na ya ƙara mai matsala. Na uku, an yi so ka mai ɗaukin a cikin yanayin da ka same shi. Misali, an karaya ce ka daidaita mai karaya, an zubar jini ce ka daidaita mai, an ba da lumfashi ne ka kamshe reanimation cardiorespiratoire. Duk dai matsalar ta danganta da kai ka kama ɗauki ita ce zaka bai ɗauki, amma ana so a yi shi ne a cikin gaugawa. A ƙarshe ka sanar da masana ko likitoci ko dai wata hukuma da ke ta na cewar ga wani a guri kaza ya samu haɗari, a kama ɗauki, shi ma a kama shi ɗauki.
Duk da muhimmancin kai ɗauki yayin faruwar haɗurra ko kuma iftila'i, Kwamanda Isufu Abdulmajid, shugaban 'yan kwana-kwana na jihar Damagaram, ya ce akwai buƙatar barin aikin na kai ɗauki kaɗai ga waɗanda ke da gogewa ko kuma horon yinsa maimakon jefa rayuwar wasu mutane a haɗari.
Aka yi haɗari, wani bi taɓa wanda ya haɗarin ana iya wanda ya taɓa shi yana tunanin kamar zai kawo mai sauƙi, amma wani bi in aka taɓa shin ana ƙara kawo mai matsaloli cikin haɗarin da yi, tunda wani bi in baka san haɗarin da mutum ya yi ba menene yake fama da shi, kana iya taɓa shi kuma ka kawo mai matsala a cikin jikin shi. Kama in kama akwai harkar faɗuwa a ciki, wanda ya haɗari kuma ya faɗi, wani bi ana iya samu wajen tsarar bayan shi haka a ce ya samu wata matsala. To mai ya kuma wannan shi in za a motsa wanda ke da irin wannan matsalar, mu akwai wasu ka'idodi da ake bi kafin a motsa shi. To wanda bai san wannan ba in ya motsa shi kuma yana iya kawo mai matsala, wanda ma wani bi yana sa mutum ya zamanto wani ɓangaren jikin shi bar aiki. Tunda mai yawa wanda ke cikin haɗari shi minti guda yana ganin shi kamar wajen minti 30. Ba ma wanda ke cikin haɗarin ba, ko wanda ke nan suna kallo su a gare su minti guda ya kai minti 30. Kenan ya kamata mutane su kwatanta ma 'yan kwana-kwana wurin da aka yi haɗari da kyau don su yi kawo musu sauƙi wajen tahiya inda aka yi wannan haɗari.
Domin rage yawan matsalar da akan fuskanta na ƙarin ciwo ga wanda ya fuskanci haɗari daga masu kai ɗaukin gaggawa da ba su da horo, wannan ya sanya bayar da horo na musamman ga mutanen da ke zirga-zirga kulle yaumin irin 'yan acaɓa, masu adaidaita sahu da 'yan sufuri kan dabarun agajin na gaggawa. Nafi'u Dogo shugaban 'yan acaɓa ne a jihar ta Damagaram, wanda kuma ya samu horo na musamman kan agajin gaggawa.
Wajen wata 6 muka yi ana ba mu formasu na yan kabu kabu. Kai in ka kwaɗe wanda suka san aikin su kama mutum su jingine shi su aje shi.
Lokacin nan akwai position da ake ka gane, in kamar su ma ne ana iya buɗe bakin sai a busa, ba ruwa ba ake zuba, sai a buɗe bakin sai a busa, a rihe hancin sai a busa iska ta shiga daga bakin shi, ko a busa iska ta shiga daga hancin shi, duk guda ne. Duka an koya mu dubarun da za mu yi ko mu kawo agaji na gaugawa ko duka dai abubuwan da ka sani da harkar accident. Duka safar fi mun zamana su wajen wata 6 sun koya mana duka wannan abubuwan. Wannan duk wanda yake kabu kabu da tsohon kai ne dan kabu kabu ya shiga wannan formation, mutum 100 aka ma wannan formation.
Za amfani.
Tana cikin amfani ba kai wanda suka santa a yanzu ma aiki suke da ita, wanda bai santa ba ne yake gangancin wanda, amma wanda suka santa a yanzu ma suna cikin wannan aikin da ita. Mutane muna gaigaya musu a yanzu ma, muna iya gaigaya mutane ba yan kabu kabu ba, duka ma mai hawa moto muna iya kwatanta mishi duka yanda za a yi hadari ya samu ko a daji ko a gari, ga ƙa'idodin da ake bi, wasu suna ganiya.
Da zarar haɗari ko wani iftila'i ya faru, a ƙarshe dai a asibiti ne ake ƙarewa. Ko su likitocin yaya suke karɓar waɗanda suka yi haɗari, kuma a wani irin hali ne ake kawo su? Dr. Ibrahim na sashen agajin gaggawa a likitar Dutsen ta Damagaram yana mai cewa.
Hadari dai in ya faru, abin da ya kamata kullum abin da ake lura da shi ita ce hanyar lumhashi, saboda lumhashi shi daga ai minti 5 in ya kai mutum babu lumhashi kawai zai rasu. Shi yasa abin da ya kamata kullum a kula, daga mutum ya faɗi, inda ta hanci ce zo a yi sauƙi a juya shi yanda iska za ta riƙa shiga wajen hancin nan. Idan ya huce an samu iska tana shiga, da ikon Allah to an samu an rage wani abu. Sai na biyu, abin da likita suke kula da shi kuma wajen ƙirji, saboda tana yawa iska tana zuwa amma ƙirjin bai sama da ƙasa, saboda in yana ƙasa kenan iska tana shiga tana huta, ita take taimakawa wannan mutum ya samu. To in dai wannan su ne na farko, duk in dai hadari wannan in dai mutum yana samun iska, to da ikon Allah ana samun ci gaba dai, ba a dole ba a ce dan dai za a samu, tana yiwa a samu sakanta ko wani, amma dai mutuwa ba za a kai ta ba. To na biyu kuma abin da ake kula da shi shine sai in akwai zub da jini. In akwai wuri inda yake zub da jini, da sauƙi ake yi, a yi sauƙi, a yi bakin ƙoƙari. Wani wuri kowa da kai wannan kinsu ne, inda aka samu dan wani abu aka kulle, ko wani in kullewa ce wurin zai kullu, in kuma dannewa ce ko da da hannu ne, idan ta kai babu kayan aiki ana iya dannewa da sauƙi. Shi jini idan ya zuba yau kuma mutum ai ka san ya tafi. To kuma sai inda aka dan lura kamar da kai kariya ko kumburi kenan, nan wurin abin da ake so kullum kuma an so a meke mutum wajen ɗauka ma. To ka san daga nan ne ake samun matsala wajen ɗauka kirigiri, kowa yana da kirki kirki sai kwaso shi haka. Shi ko an yi so a meke in son samu ne, in abu mai da kai abu mai tauri a ɗora shi saman abu mai tauri, yawwa, inda zai meke cak, a samu a dab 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 a kawo shi likita. Don wannan yana taimakawa, dan a ƙasashen wannan suke cewa wannan ɗaukan na farko shine taimaka ma mara lafiya ko masu haɗari. Daga nan an yi error ko ba a samu bayan da ake so, to daga nan duk sauran abin da za su biyo kuma su ma sun tayi ba daidai ba kenan. Wannan shine muke so.
Mutane da dama ne ke samun raunuka na dindindin ko kuma ta'azzarar rauni saboda rashin ƙwarewar masu bayar da agajin gaggawa.